من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ban manta ba, za mu tashi a sabon babi, babi fadlu man ala ibnatahu almarduda. Wato babi ne da yake mana bayani akan falala ce ta mutumin da ya ɗauki nauyi da kuma kulawa ga 'yarsa da aka dawo masa da ita, 'yarsa da aka dawo da ita gida bayan ya aurar da ita ke. Imam al-Asma'i ya faɗa kamar yadda Aba Ubai da yake ya rawaito, kamar yadda yake cikin sunan na Imam al-Baihaqi, yake cewar almarduda, ya ce almutallaka, ita ce wacce aka saka. To kaga ba kawai wanda aka saka, na ce da kai mace da aka dawo da ita, ai akwai abubuwa da dama da yake sawa a dawo da mace. Akwai saki, akwai kuma mutuwa. Akwai wanda yake mutuwa fa an ha zawjuha, mijinta ya mutu ya batta, to shi ma kaga ai za ta dawo gida ne. Kan nan na biyu, akwai kuma da sakinta aka za ta dawo gida. To kan nan kuma ana iya samun miji wanda bai da mutunci, ya ƙi ci da ita, ya ƙi lura da ita, ya watsar da ita gaba ɗaya, ba za a bar da ita kaɗai ba. To dole shi ma za a ɗauko ta a dawo da ita gida. To wannan babi na mana bayani ne akan falala da yake ga shi mahaifi na ɗaukar nauyin wannan matar da aka sake ta aka dawo masa da ita. Ba wai zai ɗauka rinka fushi da ita ba kamar yadda mutanen mu suke ɗauka. Ka san abin da mutanen mu suke ɗauka, kamar aka saki mace wani na ƙasa ne nata, ba na ƙasa ba. Ba na ƙasa ba ne don mace an sake ta, ba kuma na ƙasa ba ne don namiji ya saki matarsa. Sai dai akwai abin da malaman usuli suke faɗa, suke cewa addaf'u aqwa min ar-raf'i. Akwai abubuwan da duk yanda za a yi a ga aure bai rabu ba ana yi, duk yanda za a yi a ga aure bai rabu yana yi. Amma idan kuma ya rabu shi kenan, idan ya rabu shi kenan. To kuma lokacin da aure ya rabu, ba a zuwa a ce a'a wane kuma ya zama mutumin banza, wanda ya zama mutumin, a'a, auren ne ya rabu. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wata magana, ya daidaita aure da saki, ya ce ina aure ina saki, ya ce famar ragiba kuma an sunnati falaisa min. Manzon Allah ya sanya saki cikin sunna, kuma ya sanya auren ba cikin sunnarsa. To ashe kenan aure sunna ne, saki idan dalili na shari'a da hankali ya kama a yi shi, shi ma sunna ne. Domin akwai wanda aka ci gaba da zaman auren kuma za a iya samun fitina, wani na iya halaka wani a cikinsu. Kaga a nan gurin ba za a iya kiyaye dokokin Allah a zaman auren ba. Shi za ka ce idan aka ji tsoron ba a iya kiyaye doka ta Allah, to shi auren abin da ya fi alheri shine auren ya rabu. To idan kuma auren ya rabu, ita mace bata zama mutum ya banza ba, kama shi ma namijin bai zama mai mutumin banza ba. Duk da cewar shaidan na farin ciki da sakin aure, kamar inda ya zo a hadisi na Imam Muslim wanda ya rawato cewa shaidan yana sanya al'arshinsa akan ruwa, ana kawo masa report na irin ayyukan da su shaidanu suka sa wasu suka yi. Kowane shaidan zai zo ya faɗi abubuwan da ya yi, kawai sai dai a kalle shi. Amma wanda ya ce na sa wani a gaba sai da na raba aurensu, sai ya ce ka matso kusa, domin rabuwar aure na zuwa da nashi sharrin shi. Amma kuma hadisan da suka zo da la tutalliqu fa inna talaqa yahtazzu bil arsh, ko kuma abghadul halal ila Allah azza wa jalla talaq, duk ba wanda ya inganta. Akwai Amru ibn Jamuh a cikin ɗaya daga cikin ruwayar wanda ba ingantaccen magana ba ne, kai kazzabun ne ma. Mu ci da ko hadisai ne waɗanda yake da ifai da ba za a karɓe su ba, na cewar kada ku saki, shi saki yana sa al'arshin Allah girgiza, ko kuma halal ne wanda Allah yake fushi da shi, yake baƙin ciki da shi, yake abin nan fushi da shi, shine yin saki ɗin, amma ya halatta. Wannan duk ba su inganta ba. Amma abin da ya inganta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina yin aure ina yin saki, ga mutumin da ya ce shi fa ba zai kusanci matarsa ba kwata-kwata saboda yana so shi ma ayyukansa su kusa da irin na manzon Allah. Magana ce na fi ku sanin Allah, ana a'lamukum billahi wa atqakum la, na fi ku sanin Allah kuma na fi ku jin tsoronsa. Yace ina aure ina kuma me saki, ya ce famar ragiba an sunnati fa laysa minni. Da haka daga lokacin da ka waye gari kana da ƴa mace kuma aka sake ta, Ba bakanta mata akai ba, yanayi auren ne. In aure ya daɗi dole a zauna. Ku gane, shi aure in yayi daɗi dole a zauna. Kan rashin daɗin aure da kuma saki ba nuna cewa dukkaninsu mutanen banza ba ne, ba haka ba ne. Wani lokacin ba a samu kafa'a ba ce, ba a samu dacewa. Akwai abubuwa da dama da suke sawa ka tara aure ya zauna, wasu abubuwan kuma sai ka tara kuma auren bai zauna ba. Macen da ta kasa zama gurin malami sai ta je ta zama gurin jahili kuma ta zauna lafiya. Wata kuma gurin jahili ta kasa zama, ta je gurin malami kuma ta me ta zauna. To da haka ya danganta ga irin yanayin zamantakewa da Allah Ubangiji ya hore su. Wasu abubuwa na aure din ba a iya furta a faɗa. Mace ta kan fuskanci matsaloli, namiji ma kan fuskanci matsala. Wani matar dukanta ake ba ta iya faɗa, wani namijin shi ma dukanta ake a gida ba a iya faɗa. Ina fata an fahimta. Kuma in aka zo ana yin sulhu ba zai faɗa muku wannan abin ba, sai ya shuru saboda kunya, amma kuma shi ne dalilin da yasa ba zai iya zama da ni matarsa ba, dukan shi take yi. Ina fata an fahimta. Ko kuma sai a zo a rinka to kai kaza malam, amma duk amma magana duk ba za ka ji ba. Ina fata an fahimta. Yanzu ba mu isa da kai ba, yanzu kaza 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 kaza. To shi kuma da ya juya in ga tuna yadda ake jibgarsa sai ya ga gaskiya baya iya faɗa kuma baya iya zama a wannan gidan. To kenan kowa na da dalilansa na shari'a da na hankali. To shi yasa ibnatul marduda ba a baka mata bace, kada mu zo mu yi stigmatizing ɗinta wajen an sake ta. Ina fata an fahimta. Kada a stigmatizing, kada mu yi wannan mu ce wai kawai za mu kyamaci mace wajen an sake ta ko dan an saki yarka, kada a ganin ai ba mutum ya kirki ba, haka ba ne. To wannan babu da ke mana bayani akan kyautata mata. Malam ya kawo hadisi na farko, shine hadisi na 80, shafi na 29 a cikin littafin mu na Adab al-Mufrad. Yake cewa haddathana Abdullahi ibn Salih, sunansa Abu Salih, wannan katibul Laysi kenan, sakataren Laysi ibn Sa'ad ne al-Misri. Shi wannan mutumin Misra ne, shi ma Laysi ibn Sa'ad mutumin Misr ne, shi sakataren sa ne. Ana karɓa hadisinsa za mu iya cewa, saboda duk da cewa akwai maganganu gaskiya a kansa ne ya karoto wasu hadisai daga Lesi wanda ba a san da su ba, da kuma wasu abubuwa da aka zarginsa yana yi da sauransu. Wasu suka ce ɗabi'unsa ne kamar ba su daidaita sosai ba, amma dai ala ayi halin Buhari ya istishhadi da shi, ya roto hadisinsa daga nan gurin. Mafi munin halinsa mu ce hadisinsa hadisi ne hasan, mu ce hadisinsa mai kyau ne duk da akwai 'yan maganganu a kansa. Kala dafna Musa ibn Ali, ya ce daga Musa ɗan Aliyu, Musa ibn Aliyu ibn Rabbahi kenan sunansa, Musa ibn Ali ibn Rabah. Wannan duk mutumin da yake karatun tarihi ya san shi, yana daga cikin yayi gwamna na garin Misir, shekararsa 6 da wata 2 yana gwamna a garin Misir. Shi wannan Musa ibn Ali na kaga ya kamata a ce an san shi tunda gwamna ne. Kaga ai ni wala Allah ni baka san ni ba, amma zaka iya sanin gwamna saboda ko ina sai an kira sunansa. Ina fata an fahimta. To shi Musa ibn Aliyu shi ma gwamna ne a Misra, kuma sika ne mashahuri, shi ma ba Misiri ne. An gane me nake nufi? Daga Aliyu ibn Rabah, wannan an abihi da yake cewa abihi baban Musa ibn Ali, suna kiransa Abu Musa, shine Aliyu ibn Rabbahi, shi ma mu ce da kai tabi'i ne. Ina fata an fahimta. Shi Aliyu ibn Rabah tabi'i ne, shi ma ba Misiran ne, amma an haife shi a Maghrib, a mutumin garin Misir ne. Kira wannan isnadin hadisan na mutanen ina ne? Na mutanen Misir ne. Ina fata an fahimta. Ya rawato yake cewa annan nabiyya, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙala li Suraqa ibn Ju'shum, ya ce da Suraqa dan Ju'shum, wata ruwaya Suraqa ibn Malik dishi ne, amma asalinsa Suraqa ibn Malik ibn Ju'shum. An fahimta? Suraqa da aka, amma wata ruwaya zaka ji an kira shi Suraqa ibn Malik, sai a tsaya nan. Wata kuma sai a cika shi, wani kuma sai a tsallake Maliku din sai a faɗi mai sunan kakan nasa. Ina fata an fahimta. Amma shi ne kuma shi sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Suraka ya ce manzon Allah yake ce da Suraka, ala adulluka, baka so in maka nuni ala a'azami sadaka, a bisa sadaka da tafi kowace girma, sadaka wanda duk duniya ba wacce ta kai ta girma, baka so in nuna maka ita.
Cewa ya min a'azami sadaka, daga cikin sadakokin da ya fi girma, ba ka so umma nuni in faɗa maka sadaka da tafi kowace sadaka girma, ba ka so nuna maka ita? Ƙala bala, ya ce ya Rasulullahi ina so, domin na san ba wanda zai ce da kai baya son wannan magana. A ce a bari ka nuna maka sadaka da tafi mai kowace sadaka girma. Kuma mukamman su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'anda mutane da suke da kwaɗayi na alheri. To shi Suraka yake cewar a nuna masa. Ƙala sai ya ce to ibnatuka mardudatun ilaika, yarka da aka dawo maka da ita, yarka da aka sake ta aka dawo maka me da ita gida, wannan laysa laha kasibun ghairak, ba ta da wani wanda zai nemo mata abin da za ta samu rayuwa da shi in ba kai ba. Duk da wajibi ne a kanka ka kyautata mata, wajibi ne ka ciyar da ita a matsayinta na yarka idan ba ta da shi. To amma kuma babu aikin da ya fi kusanci zuwa ga Allah fiye da aikin da Allah ya farlanta maka. To kaga kenan baka zuwa ka ce zaka kyamace ta saboda an me an sake ta. To wannan shine hadisi. Shi hadisin nan bai inganta ba, amma kuma dukkanin mazajen hadisan duk ingantattu ne. Za mu ce da ku rijalu husiqat, mazajen hadisin suna da ƙarfi, amma hadisin na da wata irin illa wanda za a ambato shi a nan. Yana da ruwayoyi daban-daban. Wannan hadisin Ibn Majah ya rawato shi, hadisi ne wanda shi ma Ibn Majah ya rawaito, Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisin nan. Kan nan gabaki ɗaya wa'annan ruwayoyin suna da wata illa ce guda ɗaya, ba illar cewar akwai wani mutum da ifi a hadisin ba, shine akwai inqita'i. Inqita'i bi ma'ana akwai yankewa a cikin isnadin hadisi. Shi Aliyu dan Rabbahi bai rawaito hadisin nan daga Suraka ba, shi da kawai illar hadisin. Duk da kuma ya rayu da Suraka ibn Malik, amma wannan hadisin ba daga gurinsa ya rawaito ba. A ruwaya ta Ibn Majah, kamar inda ya koronyo hadisin da irin wannan isnadin daga ɓangaren Abubakar ibn Abi Shaiba, ya koronyo hadisin nan daga shi Musa ibn Aliyu an abihi Aliyu ibn Rabba, ya ce ya zukur, yana ambatawa ne an, ina fata an fahimta, shi Suraka ibn wa ibn Malik. To ruwaya ta Ahmad dan Hambali ita kuma sai ta zo da abin da ya nuna ƙarara, kuma ta fi kowace ruwaya inganci. Da Ahmad dan Hanbal ta nuna, ta zo magana ƙarara da ya nuna cewar Aliyu ibn Rabba fa bai ji magana nan daga wajen Suraka ba. Domin abin da yake a ruwaya ta Ahmad dan Hanbal shine ballagahu ne, labari ya isan masa ne daga wajen wa Suraka ibn Malik. Labari ne ya ishe masa kenan, wani ne ya bashi ne labarin. Da haka duk ruwayan da suka nuna directly kamar ya ji magana daga wurinsa ne, tunda ba ma babu inda aka nuna sama'i cewa sami'tu, sai dai a ce da kai an kaza wani, amma dai babu inda ya nuna cewa na ji. To wancan hadisin na Ahmad dan Hanbali shi yake nuna mana cewar Suraka dan Maluku tsakaninsa da Aliyu ibn Rabbahi akwai me datsewa. Da haka sai mu ce hadisi ne munqati, hadisi ne da'ifi. Akwai ruwaya wanda Ibn Adi ya rawato a cikin Alkamil fi Du'afa. Ku nemi littafin Ibn Adi yana da kyau. Na ga Ibn Taymiyya ya nuni a kansa, yana da littafi Alkamil fi Tarikh. Idan kana so ka ji tarihin mazajen hadisai, ka je ka duba Alkamil fi Tarikh, littafi ne mai matuƙar amfani da kyau. To shi wannan Alkamil fi Tarikh, wannan Alkamil ad-Du'afa, shi ne Ibn Adi ya rawato hadisin na a ciki daga Abu Hurairah shi kuma. Ina fata an fahimta. To shi kuma a cikin hadisin manzala sama ke cewar ba yake faɗin wata magana ba irin wannan ba, yake cewa ahabbu sadaka ila Allah, sadakar da Allah tabaraka wa ta'ala ya fi santa kaf. Ina fata fahimta. Yace ibnatuka mardudatun ilaik, yarka wacce aka saki aka kawo ta gurinka aka da maka da ita. Sai yake cewa la tajidu malja'atan ghairak, ba ta da wani mafaka inda za ta je ta kafe in ba kai ba mahaifinta.
To shi ma wancan hadisin shi kuma baɗili ne ma gaba ɗaya. Kenan hadisin bai inganta ba na Abu Huraira. Kenan muka ɗauko nan gurin za mu ce da ku akwai wannan ruwayar, akwai kuma ruwaya tawa ta Abu Huraira, shi ma duk da haka bai inganta ba. To amma idan mutum ya ɗauko ma'anar sai ya ga cewar ba ta yi wa addini nisa ba. Ina fata an fahimta, domin ita shari'a ta ɗaurawa mahaifi ci dawa ‘yarsa. A hadisi na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma da shi da mahaifinsa gaba ɗaya, wani ya zo gurin manzala yake cewa Rasulullah indi dinar, ya ce ina da dinari ƙwaya ɗaya, ya zan yi da shi? Ya ce an fi kwala nafsi, ka ci da kanka da shi. Ya ce indi akar, ya ce ina da wani, ya ce an fi kwala zaujatik, ka ci da matarka da ita. Ya ce indi akar, ina fa da wani dinar, ya ce an fi ala waladi, ka ci da ɗanka da shi. Wata ruwayar sai ya fara gabatar da ɗama kafin mata. To akan wannan ne sai aka ce kenan wajen ciyarwa da ɗa da mata darajar su ne ɗaya, ba a fifita wannan akan wannan wajen ciyarwa. Amma ɗabi'atan ita mace za ta fifita wa ɗanta akan kanta, shi ma uba zai fifita wa ɗansa a kanka. To shi kuma wajen uba ba a ce da shi matar ta fi ɗan ba, haka shi ma ba a ce ɗan ya fi me matar ba, kamar inda hadisin Abdullahi bin Umar ɗin ya mana nuni. Ana tare da ni? To kaga kenan wannan hadisin na nuna mana cewa ci da ɗa wajibi ne kanwa mahaifi. To kuma ga ‘yarka ta dawo gida, kuma dama ita ɗabi'a ta mace shine ana ci da ita ne har sai wani ya ɗauki mai nauyin ci da ita, kuma sai a sallama da ita. To daga lokacin da kuma ta dawo, sai kuma ta koma kan wannan gaba da ake ci da ita. Akwai hadisi wanda yake hadisi ne mauqufi, wanda zai dan mana bayani da muka dan samu akan abin da ya danganci ita ya wacce take marduda. Zubair ibn Awwam, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaya daga cikin wanda aka masa bishara da shiga aljanna tun yana duniya. Wato Zubair ibn Awwam, kamar inda Imamu Al-Baihaqi rawato a cikin Sunan Kubra ɗinsa, kan Imamu Darimi shi ma rawato a cikin sunan ɗinsa daga wajen Hisham ibn Urwa an Zubair ibn Awwam, a ruwaya ta Baihaqi kenan, daga Hisham ibn Urwa an abihi Urwatu bin Zubair an Zubair ibn Awwam, ruwaya ta Imamu Darimi. An gane? A zaka rawato cewar shi Zubair ibn Awwam yayi wasici, yayi waƙafi, kai ba wasici ba, yayi waƙafi. Zubair dan Awwam yayi waƙafi. A cikin waƙafinsa yana da wani gida, ya ce ya sanya gidan ga 'ya'yansa mabukata da kuma duk wata 'yarsa da aka saka wacce take cikin buƙata, ya zama ba ta yi zaman a cutar da ita ba ko ta cutar. Ya ce za ta ci gaba da zama a wannan gidan har sai ta samu wani miji wanda zai ɗauke mata mai matsalolinta. Daga nan kuma yake cewa ba ta da kuma wani haƙƙi bayan wannan a wannan gidan. Idan za ka mamaki, mutum ne zai zo ya yi me ake kira wasici, amma ya yi tunani a kan ‘yarsa za a iya mai sakinta a lokacin aure. To kuma sai ya zo ya sanya ta tana da haƙƙi a cikin wannan mai gida da ya bari a matsayinta na mai na waƙafi. Duk da mutum zai ce to ai kuma ba a yin wasiya liwaris, ina fata. To shi kuma waƙafi ai ba wasici ba ne. Waƙafi ana yin sa tun ana duniya, kuma tun kana duniya yake ake yin aiki mai da shi. Zaka lokacin da kake duniya zaka zo ka tsara, ka zo ka ce to kaza da kaza dukiya ta guri kaza kada a sai da ita. Domin shi ma abin da ya faɗa yake cewa ba a gadon dukiyar kuma ba za a sai da ita ba shi wannan gidan. Da aka sai ya wakafin gidan akan 'ya'yansa da kuma mutaje. Cikin bayanin sai yake cewa idan aka rasa daga cikin 'ya'yansa ko sauransu kuma sai a koma masu me buƙata. Abin da zai baku sha'awa shine ba a saki 'yarsa ba, amma zai iya faruwa. Sai ya kawo zancen a ciki. Yana da kyau mutane su je su yi bincike akan auqaf.
Waɗanda sahabban manzan Allah suka yi bayan rasuwarsu, wato kafin rasuwarsu, wato abin zai baka sha'awa, musamman lauyoyi. Gashi na ganin wasu ƙwaya biyu a nan gurin, wala Allah za su koyi wani abu sosai, sai ka riƙa tunani ko a zamanin na aka rubuta, ka ga irin detail abu. Misali, in ka ɗauko Musannaf na Abdulrazak, babin ƙarshe akan waƙafi yayi, ya yi waƙafi, ya kawo waƙafi na Umar bin Khattabi, waƙafi na Aliyu ibn Abi Talib, da kuma waƙafi na Amr ibn As. Amma wanda zai baka sha'awa, ka duba waƙafi na Amr dan As, wato sai ka riƙa gani kamar a zamanin nan aka yi mai rubutun ko kuma shi ake kwaikwayo, domin ana magana akan abin da aka rubuta shekaru kusan 1400 da suka wuce a baya. Ina fata an fahimta. Za ka ga bayani dalla-dalla, kuma ana yi masa paragraph a buɗe nan, in babu kaza kaza, inda kaza, duk wani abin da zai iya shigowa ko ya fita ko ya kawo mai matsala, sai da aka mai shiga aka ba wannan abin kariya. Ana yin waƙafi. To haka waƙafi wata aba ce wanda ake yi tun kana duniya. Tun kana duniya, mafiya akasarin mutane muna samun wannan matsalar. Kana da gida, ina fata an fahimta, kana da gida kuma kana tunanin yanzu idan ka rasu wannan gidan me zai faru? Ina fata an fahimta. Ba maki iyalanka za su sai da shi. To kana iya waƙafin gidan akan iyalanka, kamar da wasu malamai suke kallo, kamar da shi ma Zubair ibn Awwam din yayi, sai kai waƙafin akan su. Waƙafi ne wannan, ka tsaye da gidan, la yuba'u wa la yuras, ba a sai da shi kan da kuma ba za mu a gaje shi ba, amma za a amfana da gidan. Da aka sai dai ya kasance mun fi ɗin gidan ta koma kansu, amma al'asal na gidan ko kuma yana mai hannunka. To kuma za ka iya shigo da wasu a ciki idan waɗannan sun ƙare ga waɗannan, idan jikoki sun ƙare ga kaza, idan akwai wani mai buƙata yake buƙata inda zai kwana, shi ma ya shigo gidan ya kwana, in akwai kaza ya kaza, wanda za su kula da shi kaza. Mutum ya duba cikin Musannaf na Abdurrazak, musamman can ƙarshen babin ƙarshe, kaga ba sai ka wahala ba, in ka je last hadisi kawai da yake ciki, ba hadisin farko ba da ya kan ɗahara, last ƙarshe, mutum ya je ya duba zai ga awqaf da aka yi na Aliyu ibn Abi Talib, Umar ibn Khattab, da kuma Abdullahi, da kuma Amr ibn As. Na ce na Amr dan As shine ƙarshen hadisi da ke cikin Musannaf na mai na Abdurrazak. Duk da akwai wanda ya yi littafi ya ce akwai wasu qita'atun za'ida a Musannaf na Abdurrazak, ya kawo wasu hadisi, wani mutumin Indiya ya kirkiro wasu makhdudat, ba a san inda ya samo su ba, ya ce duk suna cikin Musannaf na Abdurrazak wanda ba a san da shi ba. A ciki ya ambaci wani hadisin da zaka ji wasu suna cewa wai akwai wannan hadisin a cikin Musannaf, amma ka buɗe ba za ga hadisin cikin Musannaf da yana cikin qita'atun za'ida din ne, wanda kuma larabcin da ma aka yi amfani da shi a littafin yana mana nuni akan cewa larabcin ba na wancan me zamanin ba ne, larabci ne da aka yi shi daga me baya-baya. Kan nan kuma wasu hadisan gaba ɗaya wato sun kauce wa tsari na shi Abdumi Razak ɗin, wanda zai maka nuni akan kwata-kwata wannan me ba rubutun wa Abdulrazak ba ne kwata-kwata. Wallahu tabaraka wa ta'ala. Musamman na san za ku gana ta wasu maganganu akan wasu hadisai, idan aka duba za a gani wannan qit'atin za'ida din ba ta tabbata cewar wato rubutu ne na shi Abdulrazak din ba, amma dai ga farkon Abdulrazak ga kuma ƙarshen sa, mutum ya je ya duba ya gani. To wannan bayani da muka samu daga wajen shi Abdullahi, daga shi Zubair ibn Awwam, yana nuna mana damuwa da aka yi da wacce take mai marduda ce. Akwai hadisi na gaba, hadisi na 81, shi ma haddathna Bishr qala akbarna Abdullahi, shine Abdullahi ibn Salih ɗin, shi muke kira Abu Salih da muka ambata a baya, al-Misri. Qala akbarna Musa, shine dai wani irin Musa, Musa ibn Aliyu ne ibn Rabah da muka faɗa. Kala ce sami'tu abi, na ji babana shine Aliyu ibn Rabah, an Suraka ibn Ju'sum, daga Suraka dan Ju'sum, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah ke cewa ya Suraka, ya kai Suraka, sai ya ambaci irin wannan me mislahu, irin wannan hadisin da muka ambata na cewar baka so in nuna maka sadaka da tafi kowace sadaka fifiko. Ya ce wace sadaka ce? Ya ce shine ibnatukal mardudatu ilaik, Yarka da aka dawo maka da ita, laysa laha kasibun ghayruk, ba ta da wani wanda zai nema mata abinci in ba me kai ba, to ta fi azama sadaka. To shi ma duk wannan da kake kallo zahirin isnadin hadisin nan zaka ce babu wani matsala a ciki, amma dai na faɗa muku akwai 'yan matsaloli musamman kan shi Abdullahi ibn Salih, shi katibul Laisi, akwai abubuwa sosai na matsaloli a kansa gaskiya, amma dai mu tafi akan ingancinsa. Amma ruwaya ta Ahmad dan Hanbal ta tabbatar mana da cewar wato wannan hadisin bai ji ta daga bakin wa ba shi Suraka ba, kyaka hadisi ne munqati. Wannan yana daga cikin irin bincike da ake wajen hadisi kafin a ce an tabbatar da hadisin manzon Allah. To shi sa ka zo ka samu mutum kawai lokaci ɗaya tashi ya ce wai shi duk hadisan mami bai yarda da su ba, kawai sai ka tara abin ma zai ma baka tausayi, ya ce shi babu wani hadisi, ba a yi komai ba a zamanin manzon Allah. Da haka shi kawai ya ɗauki addinin kamar shi addinin mu bai da tarihi, addinin mu bai da jiya. Da haka shi kawai zai ce da kai ya yarda da Qur'ani. Kuma idan ka zama kai kuma baka da wayo ma kai sosai, sai ka bi shi. To tambayar da zaka masa ma guda ɗaya shine, to ya za a yi ka yarda wannan Qur'anin shi kuma daga Allah ne? Domin in ya baka labarin kuma yaushe Qur'anin ya sauka, in ya ce da kai jiya ne labari yake baka, domin shi bai yarda da jiya ba. Idan ya ce da kai jiya Qur'anin ya sauka, to shi ya kawo maka tarihi kenan, domin jiya tarihi ce. To shi kuma duk wata jiya ya me ya kore ta, ya kore ta. To shi yasa babu makawa shi Qur'anin da kuke kallon sa history ne ya tabbatar da Qur'ani, labari ne aka yi muka san cewa wane da wane da wane abin da ya faru lokaci kaza lokaci kaza, duk su suka tabbatar da Alƙur'ani. To shi kuma waɗannan hadisan da kuke kallo sun tabbatar da Alƙur'ani, haka ake bibiyar su. Yanzu gashi dai isnadi har isnadi, ina fata an fahimta. Amma malami sai ya ce da kai a wannan hadisin bai inganta ba, domin me an samu illa a ciki, wane bai ji daga wajen wane ba, duk da kuma sun rayu da shi. Abin da nake baku misali kamar gani, ai gani ga Abu, duk mutumin duniya ya san ni da Abba muna tare misali ana, kuma mun rayu da shi gashi. To kuma shikenan sai wata ran kawai sai na ce ai Abba ya ce kaza, kaga ba wanda zai karyata domin an sai ina tare da Abu. To amma kuma sai aka samu labari daga wani waje, da na je wani waje sai nake ba da labari cewa fa ai wani ne da ya zo guri na yana bako, sai ya zo yake gaya min maganar da cewar Abba mai ya faɗi wannan maganar. Sai a ce a to ashe da nake cewa Abba ya ce, ba fa Abba ba ne ya gaya min da me da bakinsa, wani ne ya ban labari. To wannan da ya ban labarin shi kuma waye shi? Domin ka'ida ta hadisi shine sai an ji sunan kowa, sai kuma an me an bincike shi a ga mutumin ya cancanta a ɗauki maganarsa ko kuma bai cancanta ba, mai gaskiya ne ko kuma a'a mutumin maƙaryaci ne, mutumin kirki ne ko kuma a'a mutumin banza ne, yana da hadda ko bai da hadda, an san shi a fagen ilimin ko kuma ba a san shi ba, mutum guda ne kaɗai ruwa daga gurinsa ko kuma a'a. Idan mutum ɗaya ne kaɗai ruwa a gurinka sai a ce majahul ne, ba a ma san ka a fagen ba. Idan an san ka a fagen ilimi, ɗaliban ilimi za su je gurinka karatu, za ka waye kai, maganar da ka faɗa an mara maka baya a kanta ko ba a mara maka baya ba. Ina fata an fahimta. Bari mu dawo kan maganar na mace wacce take marduda. Kamar da na faɗa muku cewar shari'a bai haramta saki ba, kuma ba illa ba ne saki, ba illa ba ne in dai ya faru to ba illa ba ne, amma ana iya ƙoƙari a ga ba a yi mai ba a yi saki ba. Wannan shine abin da shari'a take so. Amma idan ya faru kuma bai illata kowa a cikinsu ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun ga matattaki da aka sake su. Qur'ani ma ya kira manzon Allah sama yake ce da mata, ya ci gaya matansa idan kaza da kaza bai fata alaina umarti ukunna wa usarihu kunna sarahan mi jamila. Ba laifi ba ne idan ba za ku ba abin da nake so ba, to ka ce ku zo in ba ku abin da ya kamata in ba ku, kuma in sake ku saki mai kyau, ba irin sakin marasa ilimi ba, saki za a muku na ilimi. Kaga bai zama laifi ba, a saki mace bai zama laifi ba. Shi yasa aure ya zan an kasa gane kansa, bala'in yayi bala'in, tashin hankali na yau daban kuma na me na gobe daban.
Babu laifi a bada shawara cewar auren ya rabu, ba maki in ya rabu sai hankali ya kwanta. Wannan ba laifi bane, ba kuma zunubi bane aka. Ina fata an fahimta. To kai kuma uba, idan yarka ta dawo gidanka, har yanzu akwai haƙƙi na ci da ita. To a nan gurin kun ga wannan hadisin da baka karanto duk bai inganta ba. Haka ne? Sai mu ce da ko hadisi ne bai inganta ba, amma ma'anar hadisin me sahihi. Shi hadisin ma'anarsa me sahihin ma'ana ne. Bari mu ɗauko muku wani hadisi da yake gaba wanda shi zai warware mana me ɗan matsalolin da malam ya kawo. Gabanin hadisin na riga na kawo mana hadisin baya da muka karanta na Abdullahi ibn Umar, amma wannan hadisin Miqdam ibn Ma'adi Karib ne zan karanta a gurguje saboda lokaci. Haddathna Haiwa ibn Shuraishi siqa ne, qala haddathna Baqiya ibn Walidi, wato Baqiya ibn Walidi mudallasi ne. Kaga na ce zan karanta a gurguje, amma kuma wani abu ya zo dole sai na ambata. Wato yawwa, menene ake kira tadlisi? Tadlisi kala kala ne. Asalin aka ce da kai wane na tadlisi shine mutum yana rawaito hadisi daga mutumin da a hakikanin gaskiya bai ji magana daga mai wurinsa ba. Misali, menene kuma wannan? To kuma duk da haka ba zai yi amfani da kalmar najuwa ne ya ce ba, domin najuwa ne ai in dai baka ji shi ba kuma ka ce kajuwa na ka zan makaryaci, idan ta tabbata a haka hadisi har abada ba za ka karɓa hadisin ka ba, kuma hadisin ka ya zama maudu'i. Idan ka ce sami'tu fulanan, najuwa ne ya ce, kuma ya tabbata baka me ji daga wurinsa mala, har abada duk hadisan ka sun zama maudu'ai. Sai a ce an gwada ka yanzu kai ka zama mutahimun bil kadhib, ana tuhuma ka me da ƙarya. Wasu ma ce da kai wane kazzabun, wane maƙaryaci ne, ba za a karɓi hadisin ka ba. To amma akwai abin da suke sai ka ji mutum ya ce da kai an wane. Idan mutum ya karanta muƙaddima ta Musulmi, kan faɗin an wane daga wane ana karɓarsa idan ya tabbata da kai da wane kun yi zamani mai guda, kun haɗu, to za a iya cewa dan ka ce daga wane, yawanci za a ga hadisan mu an wane, an wane, an wane. Amma shi hadisi in aka kai matuƙa, idan mutum ya zama mudallafi ne, yana tadlisi, sai ya zo ya ce da kai an wane, to ba a karɓa hadisin sai ya tasrihi bit hadis, sai mun samu ruwayar da ya fito ƙarara ya ce wane ne ya ban labari. An gane? To sai a ce bari a karɓi hadisin. Zan ba ku misali. Laifi ibn Sa'ad al-Misri ya zo gurin Abu Zubair al-Makki wanda yake ruwa da gojen Jabir ibn Abdullahi. Ya ce da Abu Zubair, kana yawaito hadisi da gurin manzon Allah, da gurin Jabir. Abu Zubair ce kware da gaske, wai duk hadisan da kake rawaitowa daga wajen Jabir, Jabir ne ya gaya ma? Ya ce eh, wasu Jabir ne ya gaya ma, wasu kuma gaskiya gaya ma aka yi Jabir ya ce. Sai ce to abin da za a yi, ni ka karantar da ni iya wanda Jabir mi ya karantar ya gaya maka. To sai ya kasance shi Abu Zubairu, in dai wanda ya rawato hadisi daga gurinsa ya zama laifi dan me Sa'ad din ne da ya masa wannan tambayar, to in ya zo ya ce an Jabir kawai sai a me karɓa. Amma idan ɗalibin ya zama ba laifi ba ne, to in ya ce an Jabir akwai kokwanto, tayu ji yayi, tayu kuma me gaya masa aka idan ba a fayyace ba. Sai a ce to ba za a karɓi hadisinsa ba sai ya fito ya yi tasrihi mai bitadi, sai ya zo ya ce ƙala Jabirun ko haddasani Jabirun ko sami'tu mai Jabira, ko wata kalma da take nuni akan cewar ya ji magana daga wajen bakin wa Jabir. To shi idan wane ya zama mudallasi, an san shi yakan yi cewa an wane, an wane, an wane, an wane, ina fata an fahimta, kuma bai rawaito hadisi daga gurinsu ba, amma tun da shi ba maƙaryaci ba ne, ba zai yi amfani da kalmar haddasani wane ba. To duk lokacin da ya zo da hadisi sai a ce a'a, bari a bincika a gani, shi kuma hadisin nasa Ya fito ya yi tasrihi ƙarara cewa ya ji hadisin daga wajen wa wani ko bai jiyo ba. Idan ya ce haddasani wani ko ƙalali wani, amma ya ce ƙala wane ma ai bai nuna ya ji ba. Wane ya ce, wannan ba ya nuna maka ya jiyo? A'a, wane ne ya ce. Amma ya ce wane ya ce kuma ina gurin, sai a ce to alhamdulillah. Ina fata an fahimta. Shi yasa in ci gaba ko dai mu ci gaba da karatunmu dai? An gane? Mu ci gaba da karatun ko? Gaskiya kada abin nan. To bakiya dai dan walidi na, akwai kuma masu tattalisi taswiya, ku ya haƙuri, bari in faɗa muku su. Su wa'annan nasu yana da muni. Eh, akwai, bar ɗauko muku misali, bar ɗauko muku misali ɗan Sakwato. Ku ya haƙuri, na san me yasa na ce ɗan Sakwato. Muna da wani ɗan Sakwato nan da yake mana gyaran, me ake kira? Gyaran wuta. To kaga mu a nan masallaci in dai muka ce ɗan Sokoto shi muke nufi. Ina fata an fahimta. Amma bai nuna cewar kuma ga wani shi ba ɗan Sokoto ne. To ba ya nuna cewa kuma babu wasu 'yan Sokoton ba irinsa. Akwai mutane da dama kuma su ma sunansu me? Su ma 'yan Sokoton ne, amma ba su shahara da wannan sunan na me? Na ɗan Sokoto ba. To bari ka ji yadda suke. Idan wanda zai maka cuwa-cuwa yake, ku yi haƙuri na amfani da kalmar. Sai aka zo sai wani mutumin Sokoto ya bashi labari na hadisi, kuma wannan ɗan Sokoton shi ma ya san shi, yana kuma karɓar labari daga gurinsa. Kuma in aka ce ɗan Sokoto, duk inda hankali zai tafi gurin wa? Wannan mai mana gyara. Amma shi kuma wanda ya bashi labari wani mutum ne can ɗan Sokoto shi ma, amma bai shahara da wannan sunan me? Ɗan Sokoto ba. Amma in ya ce ɗan Sokoton ba ƙarya ya ba. Da haka in ya bashi labari, in ya zo sai ya ce ɗan Sokoto ya ban labari. Kusan dalili? Saboda ya san wancan da'ifi ne, kuma shi ya gamsu da hadisinsa, amma yana ganin in ya faɗa mutane wane ne ba za a yarda da me? Da hadisin ba. Da haka sai ya ce ɗan Sokoto ya ban labari. Hankalin kowa sai ya karkata zuwa ga me? Wannan ɗan Sokoto. Sai ka ji wasu malaman sun ce ai hadisin ma sahihi ne, ai daga ɗan Sokoto ne, kuma ɗan Sokoto mun yarda da shi. To shi kuma bincike na hadisi sai a gano cewar ba fa wannan ɗan Sokoton ba ne, ya yi zagaye ne ya sa wani wannan sunan na me? Na ɗan Sokoto domin ya karɓu. To in aka san mutum na wannan, shi kuma gaba ɗaya hadisin sama an daina karɓa. To ku yi haƙuri, shi Bakiya ibn Walidi ba a karɓi hadisinsa a gurgujin Allah. An gane? Da kuma ai ce an Bahirin an Khalid al-Hazzai an al-Miqdam ibn Ma'adi kar sahabin manzon Allah ne, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah na cewa ma at'amta nafsaka fa huwa laka sadaqa. Duk abin da ka ci da kanka ba sadaka ne. Je wani ya tambaye ne yake cewar to waɗanda suke zuwa, an ce mutum ga ayyuka na addini, to wanda yake zuwa kuma yake neman kuɗi fa, shi kuma ba wai ibada ya je yi ba. Na ce akwai lada a neman kuɗi. Eh, ka fita ka nemi kuɗi akwai lada. Shi rayuwar mutum gaba ɗayanta lada ce. In kana hira akwai lada, amma fa in ka bi ka'ida na shari'a. An ce wa halallahu bai'a wa harrama me? Riba. Yanzu ka riga ka san kai ba za ka ci riba ba, amma za ka yi kasuwanci. Kuma ka yi kasuwanci yadda Allah ya ce ka yi. Duk kasuwancin da kake da surutun da kuke na business ɗinku da komai, duk akwai riba a ciki, kuma a wurin Allah. An gane me nake nufi? Yawwa, ba za ka yi najashu ba, shine tamidihi sila. Ba za ka yi algush ba a ciki, ba za ka yi zalunci ba, babu kimani, babu garar, babu sauransu. Ka yi kasuwa ka tsakaninka da Allah ya yi. Hatta hira ma tana da lada. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara me bi sadaqatin aw me ma'ruf aw islahin me bainan nasi. Wa'annan abubuwan guda uku in aka yi hira a kansa akwai lada. Kawai mun zo na muna hira, ba mu ci naman me Mutane ba, ba mu zalunci jama'a ba. Abin da muke hira a kai ma'arufi, islahi bayar nasi, irin ya za a yi al'umma su samu tsira su zauna lafiya, shi muke tattaunawa. Muna tattauna abin da ya danganci yadda za mu fita mu nemi abinci, muna tattauna matsalar yaranmu, muna tattauna yadda za mu zo mu warware matsalar iyalanmu, muna tattauna irin wasu abubuwa da yake normal, abin da ake zuwa a hira kuma a ji daɗi a kuma samar da alheri, shi kuma akwai lada. Haka ma bacci da ɗan adam zai, shi ma akwai lada. In ka duba hadisi na Barra idan Azib radiyallahu anhu, na ji malam yana, na ga wani clip din nasa yana ta bayani kan hadisin Barra dan Azib, amma ba wannan nake kawa ba. Kan Allah saka mada alheri shi Zaharaddin, na ji wani clip din sai ta bayani kan hadisin Barra dan Azib. To akwai hadisi na Barra dan Azib wanda ake bayani akan yanda ake yin bacci. Manzala can zaka je ka kwanta, ka je ka yi alwala, ka fuskanci, ka kwanta akan ɓangaren ka na dama. Ina fata an fahimta. Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka, karanta wannan addu'ar. Idan ya zama shine ƙarshen kalmar ka dai a ranar, idan ka mutu a daren, ka mutu akan fidar aljanna kai, in ka waye gari zaka waye gari da alheri. Yanzu wannan baccin in kai shi har ka gama bacci lada ake mai. To kenan babu wani lokaci da dan adam yake zaune wanda babu mai ba aikin lada yake ba, babu. Sai dai shi zai zaɓa kansa ko ya zama lada ko kuma ya zama mai alhaki a cikinsa. To abincin da ka ɗauka ka ci, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewar akwai sadaka ce, fa huwa laka sadaka. Ka ɗauka ka ci abinci, da haka ka je ka samu rago ko akuya a bankare maka ita, a gyara, a soya, a yi farfesu wanda za a gasa a gasa, ka samu lokaci ka ci, a ta rubuta ma lada. Amma fa da sharaɗi, akuya ba ta sata ba ce. Gane yau ba wani ka cuta ba, ba zalunci me kai ba. Wannan kenan, ya kasance akuya ta halal ce, ragon na halal ne. Farfesun da aka yi ma kuma ba a sanya wasu abubuwa na haramun a ciki ba. A'a, shari'a ce kai abincinka akwai lada. Wa ma aqamta zawjataka fa huwa laka sadaqa. Duk abin da ka ci da matarka da shi akwai sadaka, sadaka ce ita ba, Allah zai baka lada. Ina ganin wannan hadisin Sa'ad dan Abi Waqqas ya fito mana da shi a fili cewar hatta ma taj'alu fi fi imra'atika, har abin da ka sanya a bakin matarka, ya ce Allah zai baka lada akai. Jima'i da mutum yake da matarsa akwai lada. Manzon ke cewa hatta jima'i akwai lada. Suka ce Rasul aya ati ahaduna shahawatahu, mutum ya zuwa sha'awarsa kuma ya zama lada. Ya ce eh, ya kake kallon ya sanya ta a cikin haramun? Ashe kenan babu wata rayuwa ta dan adam face yana yin aikin mai lada ne. Shi yasa in ka ga mutum ya shiga wuta, to shi ya zaɓi ya shiga cikin mai wutar jahannama. Allah Ubangiji ya sauke. To duk abin da ka ci da matarka sadaka ne gare ka. Wa ma amta khadimaka, duk kuma abin da ka ci da khadimin kai wanda yake maka aiki, ko bawanka, ko kuma wanda yake maka aiki a gida, ka ci da shi abinci, fa huwa laka sadaka. To shi ma wannan abin ya zama mai sadaka akan ka. Hadisin nan ya inganta saboda wasu ruwayoyi, amma ba don wannan ba. Inda don wannan ruwayar ne hadisin mai da ifi ne, amma kuma yana da shahidi masu ɗimbin yawa waɗanda suke tabbatar da mai ingancin hadisin. Ina kallon lokaci ya riga ya yi, ya kamata mu dakata a nan gurin. Amma dai ala ayyi halin, kada mu kyamaci matanmu da 'ya'yanmu, waɗanda musamman 'ya'yanmu idan aurensu ya rabu. In aure ya rabu ba a kyamatar mace, haka Allah ya kaddara shi kenan, sai a zauna a ci gaba da kula da ita, kuma a sanya mata idanu da kunne da hanci duk a sanya mata, kan nan a kula da ita, kuma a jira Allah ya kawo wanda zai aure ta. Wannan shine. Allah mana jagoranci. In akwai tambaya, babu kuma sai mai addu'a. Wa alaikum assalam rahmatullahi wa barakatuh. Na'am? Wace kalma muka tsallake? Ok, to shikenan mun ce ina ko? Wa ma tsanta zawjataka fa huwa laka, wa ma tsanta khadimaka fa huwa laka sadaka. Ko? Mun tsallake ta ko? Ma at'amta nafsaka fa huwa laka sadaka, wa ma at'amta waladaka fa huwa laka. Dala ku yi haƙuri. Abinda ka ci da wa ɗanka da shi shine ma muhallin shahid ɗin da yasa ya kawo ma mai wannan hadisin. Abinda ka ci da ɗanka da shi, shi ma akwai mai lada, sadaka kai. To kuma kaga wannan ya kawo wannan ne domin in kai tunanin wa'ancan hadisan da ifai ne, To ala ayyi halin, ai manzon Allah ma dama ya nuna cewar ci da ɗa akwai me lada a cikinsa idan Allah Ubangiji ya hore. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Malam, game da shi ci da yadda aka saka, to ya danganta ne daga irin condition ɗin da ya raba auren, ko kowane irin condition kawai dai ya shiga cikin wannan karatun? Saboda wani kila za ga da shawarwari da abu, maybe kila ita ta kaso auren sanadiyan wani uzuri na wani dalili na ta can, wanda kila dalilin ba dalilin da zai zamana wanda ya kamata anshe shi bane.
To duk mutumin da kaga ya aure kuma auren ya rabu, musamman mace, bayan da za ta yi ne. Idan ta yi aure kan wani dalili, wala Allah an yi ta bata shawara kakki aure mutumin nan, ba mutumin kirki ba ne, ita kuma bata gamsu ba, lokacin bata fahimta ba ne. To kuma yanzu ta kuma me? Ta kuma fahimta, shikenan. Kuma har abin da ake tsoratar mata kuma ya me? Ya faru, kuma ya sake ta, shikenan. Ba za ka zo ka ce kuma za a koma baya ba, a ce saboda wannan abin kuma a zo a ce wai babu ruwanmu da ita, ko a ce ta koma, ko a ce ba za a ci da ita ba. A'a, aure ne yanzu ya rabu. Ina fata an fahimta. Ai da yawa akwai wanda ba a so ta yi auren ba, kuma ta auren kuma an zauna mai lafiya. To haka wannan kar ta yi auren ba ya nuna cewa kuma shi ne ya sa auren ya rabu ba. Ba kawai Allah dai ya aure ya rabu kawai. Ina fata an fahimta. Kuma ba maki ita mace ce lokacin da akwai abubuwan da ta kalla da suke kallon sun yi mata.
Kasan ƙawaye suna tasiri ga ƙawaye sukan zama suna tasiri ga
Na'am? A to wata shawara ce ai, dan ƙawarta ta bata shawara, shawara ta bata. To kuma idan ta gamsu da shawarar ƙawarta shikenan. Ka gane me nake nufi? Kai kuma uba za ka yi iya ƙoƙarinka ka nusar da ita cewar fa ga fa illa. Abin da nake so mutane su gane shine duk mutumin da zai aure ya ga mahaifinsa ko mahaifiyarsa ta ce bar kaza, gaskiya ka bari. Idan baka bari ba, wannan abin ake tsoro sai ya faru. To amma idan ya faru din kuma za a karɓe ka, ai uba ne mutum, musamman mace. Shi da ba namiji ba ruwanmu da shi ai. An gane, dan mace ka namiji ka saki matarka an ce da kai rajulun mardud ne? A kai ba rajulun mardud ba ne, balle a zo a ce wai bari a ƙara ci da kai. Kai da ban ka sake ta can can ta matse ma. An gane me nake? Kai ka ɗauki wa kanka ma me wata wani nauyi ba maki, tun da ka sake ta yanzu ka iya ci da kanka. Ina fata an faɗin ba ta haihu ba, in ta haihu kuma sai ta ninka maka kuɗin da kake kashewa da dan a cewa bai da lafiya tun da ka sake ta dan bai da lafiya har yau. Ka gane? Sai kai ta yi duk wannan za ka yi. Ba muna magana akan namiji ba ne, muna magana akan wa? Mace. Ita mace haƙuri za a yi, kuma shari'a ya nuna sai tana so fa za a mata auren, ba za a yi mata auren me dole ba. To kuma an nuna mata ta ƙi fahimta, to kuma mijin ya zo ya sake ta, in ta dawo gida sai ka ci gaba da ci da ita. Amma dai kai uba ne, faɗa ma ya ishe ta, tunda za ka yi faɗa. Ba a haramta maka yin me faɗa ba, ba a hana ta maka yin hayaniya ba. An gane me nake nufi? A matsayin ka na uba ai za ka yi ta yi. Kin ga abin da nake faɗa yanzu gashi wallahi talla in kika ke koma can gurin duk ana yi, ai uba ne kai. Zaka duk abin da za ka yi a matsayin ka na uba wanda zai nuna mata ta fahimci ta yi me kuskure, kuma gobe kanta me sa'a ma ka yi, amma banda cewar ka watsa da ita ba za ka ci da ita ba. A'a, banda kuma ka zo ka ce kanki shigo min gidana. Ai ya riga ya sake ta, tunda ya sake ta za ta dawo gidanka sai ka riƙe ta. An gane? Allah wani jagoranci.
Assalamu alaikum akramakallah. Tambaya ta a nan shine akramakallah. Mace ce take tare da mijinta kuma iyayen su ba sa son sa rabu, har ya kai ya sake ta har ya kai so uku.
Ba sa son ta.
Su iyayen ba sa son ta rabu da wannan mijin. Shi suke so, to kuma ana cutar da ita har ta kai ya sake ta har so uku. Sai uwarta ta ba ta shawara akan ta je ta yi wani auren don ta dawo.
To wannan kuma uwar ta zo da haram. Ka gane, shi kuma la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil mi khaliqi, tunda ta ce zai da nikahi tahlil, shi kuma haramun ne. Ba za ta yi wa uwarta biyayya akan auren me haram ba. Da aka za ta je ta yi aurenta, in gida ya mata kyau sai ta me sai ta zauna. Ita mace ai ba a da hurumin a ce rabu da gidan mijinki, miji ne yake saki. An gane? Ita kuma in ta ga abu bai mata ba, tana da damar da za ta kai shi mai kotu, sai ta ce a yi huli.
An gane? Idan ba ta yi nasara ba kuma miji ya ƙi sakinta, kotu ta ƙi sakinta, mijin kuma zai gani a jikinsa. Mace ce ba ta son ka, ta kai ka kotu, an yi kaza, ka ƙi yadda, ka tsaya kyam. To kaga kuma ka shirya ganin bakin ciki. An gane? To in bakin ciki ya kai wata gaba da kanka, wanda Allah zaka ce da Allah ke tafi. An gane? To ita kuma shari'a ta ce ta yi wa mijinta kuma me? Biyayya na shari'a. Idan kuma ba ta so ta je kotu, sai a nemi kuɗi, sai ta nemi kuɗi. Ita kuma in mace ce tashi neman kuɗi ana bata. Fala junaha alaihi ma fi maftadat mi bihi ne. Sai a zo sai a yi tsayi nawa ne zai biya ta, za ta biya shi, ta bayar a warware shi kenan. Da lokacin da ta ɗauka ta biya shi shikenan, sai a ce ya rabu da ita shikenan, aure ya rabu. An gane me nake nufi? Yawwa, da haka an ce kar ta rabu da miji ya mata saki ɗaya, wa ya sake ta? Mijin ne ya sake ta, ba ta saka kanta ba. Kar ta rabu da miji ya mata saki na biyu, wa ya sake ta? Shine ya kuma sake ta saki na me? Na uku. To Allah kaɗai ne ya san me ya faru a gidan yake sakinta. Amma shi ma duk namijin da ya iya sakin mace ɗaya, ya sake ta na biyu, ya sake ta na uku, bai da haƙurin da zai iya zama da ita. Ita ɗin ban ce da kai bai da haƙuri ba, amma zama da ita ɗin yana da wahala. An gane? Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Imam, jazakallahu khair game da karatun da kai mu yau.
Amin. Amin.
Wannan bayani da kai mu na waƙaf wanda in today's contemporary world ya yi mamu abin addressing issue na contingency plan da kuma risk management, wanda wannan bawan Allah ya ce ya ware gida cewa ko da an saki ɗaya shi ta dawo za ta yi amfani da wannan.
Ta zauna a gida.
To yanzu kamar ga iyaye wanda ba su barin wannan waƙaf ko kuma wasiya, kamar magada za su iya cewa to wannan gida namu na gado mu ma mu ware shi mu aje shi, ba sai an sa cikin gado ba, amma saboda irin wannan contingency plan da risk management wanda cewa kannan mu mata ko da sun dawo ko da an abin nan su ma su zauna a wannan haka ne ya.
Babu laifi idan waɗanda suka gaji gida suka ce su kuma za su yi waƙafin me gidan, ya halatta. Amma fa ya kasance kowa a cikin magadan ya yarda me ya wannan waƙafin, wanda bai yarda ba sai a ware masa me hissarsa a cikin wannan gidan. Amma kuma uba da ya mallaki gida shi nashi ne, yana damar ya yi me ya yi waƙafinsa yana rayu. Ya ce shi wannan gidan ya waƙafinsa, ba a siyarwa, ba a sauransu, kuma ya rubuta ga kuma yadda za a amfana da gida har ƙarshen rayuwa. Eh, amma idan kuma ya zama an ci gadon gidan, to shi kuma daga nan ita kuma shari'a ta ba da dama ga duk waɗanda suka gaji gidan za su iya haɗuwa ce kai su sun yi waƙafin gidan, ga tsarin su sauransu. Shi kuma waƙafi rubuta shi ake yi ba da baki me. Shi yasa na ce da ku ku je ku duba ku gani wannan musannar na Abdulrazak din, na ce za ku ga wasu waƙafi na Aliyu bin Abi Talib, waƙafin na Umar bin Khattabi da waƙafi na Amr ibn mai As. Idan kuka duba za ku ga rubutun da aka yi, kuma rubutu ne mai yanci, kuma kowace lukuɗa da kuma inda za a iya samun matsala sai da aka toshe. Wannan shine sai a yi rubutu, babu laifin shi.
A wani lokaci za ka ga budurwa ta ga saurayi tana so, ta kawo wa mahaifinta, shi kuma mahaifi ya yi bincike, kasancewan shi dattijo ne da sauransu, sai ya ga wannan miji bai dace da ita ba, yayi hana ta, sai ta ce ita san bata yadda ba. To sai ya gindaya mata sharaɗi cewa idan kuka yi aure fa duk abin da ya je ya dawo shi ba ni ba ruwana. To sai ka ga an je an yi auren kuma an samu saɓani, ya koro ta, sai mahaifi ya ce shi san bai yadda ba, saboda ai na riga da na gaya miki idan duk abin da ya je dawo. To shi wannan kuma me zaka ce malam, me zaka yi wa mutane ƙarin bayani?
Da wa za ka alƙawarin, da macen?
A shi mahaifin
Ai ba ai shi nake faɗa, shi mahaifin zai alƙawari da macen.
ya ce ma 'yar shi.
Da irin nashi.
Eh, so hakan so wani lokaci yana faruwa irin ya yi fushi.
Macen. Kana da aure?
Waye ni?
Eh.
Ina da aure malam.
A to kuma za ka sa ka kora faɗa wannan da mace za a alƙawari?
A shi ba ina nufin shi mahaifin yarinyan ya yi fushi.
Shi nake magana, ita mata ƴarsa ba mace bace?
Na'am. Mace ce.
Ka ce wai tana son wani, in abu ya faru ba ruwana, kaza kaza, me za ta ce da kai dama a lokacin? Za ta ce eh.
Eh, haka za ta ce ta
A to kowa sani dama eh za ta ce a tunda tana son sa.
Shine nake cewa in ta dawo.
In ta dawo me?
Gidan har yanzu kamar yadda ka ce in ya dawo ta zama bin marduda zai riƙe.
To me za ka yi mata? Sai ka watsar da ita ta shiga bola? Ai dole za ta dawo gidan ne ai. Shi yasa alƙawarin ma da kai din ba baka buƙatar sa, shi nake nufi ai. Yanzu misali kamar wanda zaka tarar yanzu mutum kawai ya zo ya ce da mace wallahi in kin kuma fita na sake ki. Kawai me yasa ɓata lokaci? Kawai ka sake ta a lokacin ka ƙara ga wani. Eh? Dan sai ta fita. Ita haka take. Wallahi in kin kuma yin kaza aurenki ya mutu, wallahi sai ta yi. Duk mutane har yanzu wani ya taɓa samu na ce malam ni da ita na ce kaza kaza, na ce ka faɗa, na ce to shi kenan. An gane. To shi yasa ita shari'a bata bata igiyar mi aure ba, domin duk lokacin da a ce igiyar aure na hannun mace ai da yawa duk an sake mu. An gane me nake nufi? To amma sai Allah ya ɗauke mata me wannan igiyar don maslaha ita mace. To kai kuma uba sai ka zo ka ce to wallahi tun da kin ce sai wani, na yi alkawari in dai wani abu ya faru ba ruwana macen. A'a, kawai dai kaza ne. Kai dai a shari'a kai kake da damar ɗaura auren, kana da damar ka ɗaura me aure tun da kai ne kake da damar ɗaura aure. In kuma wani ƙaninka kuma ya ga ya ji haushi ya ɗaura mata kuma aure ya me ya ɗori shi ma waliyinta ne. Ita dai macen dai wannan dai haƙurin ai ta haƙuri da su, ta gan shi ta ce shi take so, ta yi atufar an yi juyin duniyan nan da ba shi kenan ba, za a yi sai a bata, kuma sai a yi ta'adda Allah ya sa auren ya zama mata mai alheri. Kannan idan bai zama alheri ba to kada ku ɗauka wai saboda kowa kun hana ta ne, a kawai dai auren bai zama alheri ba. In kuma ta dawo muku kun samu dama, kai kuma uba sai faɗan yau daban na safe daban na dare me da ba wanda zai ce dan me yasa uba yawa yarsa me faɗa, yana da dama yarsa ce, sai ya tabbata faɗa in ya shiga gida ya haɗa rai ta gaida shi sannu. An gane me nake nufi? Ga kwananki ga shi, ai ga abin da kika ja mana, ai kaza kaza kaza, na faɗa miki daina kaza, amma dai ka zo ka ce wai za ka watsar da ita. A'a a'a, mace ba a watsar da ita. In ka watsar da ita sai ta watse,
Abin da ya faru.
In ta watse kuma sunanka ne zai ƙara watsewa, kuma al'umma su cutu, da haka ba za a bata tata ba.
Malam, haka ne ya faru.
To kaji.
An yi da shi mahaifin da bai je ce shi sam.
To yanzu me ya faru kenan?
Ƙarshe dai ta shiga duniya.
Ta shiga duniya. Yanzu yar wace ce ta shiga duniya? Shi ne matsalar ai. Da haka
Wannan dattijan takar shi da ya tsaya a kai ba zai canza ba.
A'a.
An yi da shi mutane a
To ai abinda mutane ba su gane ba, na sha faɗa, ana cewa kyan namiji ya magana biyu. Ba wai kyan namiji ya magana ɗaya ba, kyan namiji ya magana biyu. Ana uku, ana huɗu. Idan ka faɗi magana ka fahimci magana ba alheri ba ce, daga ba me ya kamata ka yi? Ka canza ta, ba laifi kai ba. Amma ka tsaya ka yi magana kuma ka fahimci akwai kuskure a maganarka. Bari in faɗa muku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya yi alkawari fa, ya ce da wasu mutane ba zai yi kaza ba, kuma daga ba sai ya yi. Suka ce Rasula, ba ka ce ba za ka yi kaza ba? Sai ya ce eh, ni ban taɓa rantsuwa akan wani abu ba zan yi ba, sai na ga saɓaninsa shine me alheri, face na aikata alherin sai in yi kafaran me rantsuwar tawa. Haka rayuwa take ai. Kai mutum ne, kana iya kuskure wajen fahimtar al'amari, kana iya zuwa ka gama rantsa-rantsanka a nan kuma wallahi baka da gaskiya, baka sani ba. Kana iya zuwa ka ce baka yarda da kaza ba. Wani lokacin ba uban ne zai ce kakki auruwa na ba, mutumin banza ne, ba maki judgment ɗinka ne. Daga baya da kanka sai ka ce kai, haka ne. Akwai wanda ake ban labari ya auro mata, uban baya so, ya tsani matar da shi ɗan ya auro, shi ma wani ƙaninsa ne ko wani wansa ne ya masa mai karfa karfa ya shiga gaba ya ce zo mu ji auren. Aka aure yana ta haɗa rai, in ya gab ɗan sai abin nan. Amma kafin uban ya mutu Sai gashi ya zo ya samu wasu mutane ya ce to da Allah ya kafa shaida in yaron ne ya saki yarinyar nan bai yafe masa ba. Saboda sai ta zo ta wanke masa kayansa, ta dafa masa abinci irin wanda ake ci, ta kawo ya ci. Tsoho sai ya fara gyaruwa. Gani sai ya fahimci ashe alheri ce. Ta haka wani abin da muke cewa ba bai yarda da shi, wani lokacin kuma sai ya ga ta juye ba haka ba ne. Amma dai abin da nake so ka fahimta shine duk lokacin da babanka ya ce baya son kaza, wallahi malam ya faɗa ne don amfaninka, kuma iya iliminsa ya gani, kuma ya ce baya son mi kaza. Amma kai musamman namiji, in babanka ya ce ka bar kaza bari. An gane me nake nufi? Ya ce kar ka auri wancan, dala ka yi haƙuri, kawai ka haƙura. Akwai alheri da zaka samu na yi wa mahaifinka mai biyayya. Kai kuma mahaifi idan wannan abin ya faru, da Allah kar ka watsar da shi. Duk da haka a roƙi Allah, Allah ya sa hakan ya zama mai alheri. Kuma in aka faɗi magana sai aka fahimci magana tana da matsala, sai a canza ta. Wanda aka canza ɗin ma sai aka fahimci ita ma tana da mai matsala, ita ma sai a mai sai a canza. Wannan shine ka cika namiji. Amma ka tsaya kyam, a'a a'a a'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.